Za mu duba rayuwa tsakiyar ɓanna ga halin da muke ciki kenan. Ko ina ka buɗe rediyo, ko dai ka ji an ce an kashe, ko an kama, ko an sace, ko an yi garkuwa, ko an kwashe. Abubuwan ba su da daɗi. To amma daɗin abin, idan kana da imani, abin yana da sauƙi a gare ka. To ya za a yi mu kyautata imaninmu, mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana, ya kawo mana ɗauki na gaggawa, mu samu mafita, mu samu mafita? Ya za a yi mu samu mafita? Muna fata ana tare da mu. Mataki na farko shine mu kawo hankalinmu wuri guda, mu tsaida hankalinmu wuri guda, mu tuna cewa wannan matsaloli suna da hanyar gyarawa. Idan muka yadda cewa Allah shine wanda zai ba mu mafita, to Allah zai ba mu mafita. Shi yasa na zaɓi mu duba yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ja hankalin bayin shi akan irin abubuwan da suka yi kama da wannan a Suratul A'rafi, aya ta 55. Suratul A'rafi ita ce sura ta 7 a jerin Alkur'ani. To Allah Tabaraka wa Ta'ala a aya ta 55 ya ce: "Ud'u rabbakum."
بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Ud'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku, tadarru'an, amma ku zama masu ƙanƙan da kai lokacin da za ku roƙe shi. Da yawa daga cikin al'umma, alhamdulillahi, an yadda cewa matsalolin nan sai addu'a. Da yawa za ka ji mutane da ka ce Najeriya, sai su ce sai addu'a. Haka ne ko ba haka ba? Amma matsalar ita ce wasu ba su damu da su zauna su yi addu'an ba, wasu kuma ba sa kiyaye ƙa'idodin addu'ar. Babbar ƙa'idar da ake so ka cika ta a addu'a ita ce ka ƙanƙan da kanka daga zuciya. Zuciyarka ta zama cike take da ƙasƙantuwa, ka yadda cewa kai ba kowa ba ne, kai ba komai ba ne, ka yadda ba ka kai Allah ya karɓi addu'ar taka ba ma tukun. Sai idan shi Allah ya so, don cikar shi, don rahamar shi, don tausayin shi, sai ya karɓa maka. Wannan shine abin da da yawa daga cikinmu yau ba mu cika ba. Za ga mutum yana gadarar imani, yana nuna cewa shi ya cika. Wannan kuma ya hana shi damar in ya roƙi Allah ya amsa. Saboda haka sai ka kankan da kai. Ud'u rabbakum tadarru'an, ku roƙi Ubangijinku kuna masu kankan da kai. Sannan kuma wa khufiya, kuma ku roƙe shi a ɓoye.
Shi yasa ake son addu'a ta zama cikin dare, tsakiyar dare, daga kai sai Allah mahalicci, ka dinga roƙon shi, kana gaya masa, kana cewa Allah ya baka, kana cewa Allah ya yi maka, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maka. Amma sai ya zamana cewa ba ka iya fitowa ka mai da kanka bawan Allah ko da yaushe, daɗa ballantana kuma ka keɓanta ka yadda kai bawan Allah ne, cikin dare ka dinga roƙon Allah. Sai ya ce innahu la yuhibbul mu'tadina, shi Allah baya son masu ƙetare iyaka. A addu'a akwai ƙetare iyaka kenan, tunda ya ce ku roƙe shi da ƙanƙan da kai kuma a ɓoye, sai ya ce amma shi baya son masu ƙetare iyaka. Yana daga cikin ƙetare iyaka a addu'a ya zamana kana yi babu ƙanƙan da kai, ka ɗauka dole ne Allah ya baka, ka ɗauka cewa ka isa Allah ya baka. To da zaran ka fara tunanin ka isa Allah ya karɓi ibadarka, da zaran ka fara tunanin cewa ka kai Allah ya baka, to ka ƙetare iyaka. Don haka sai ya ce baya son masu ƙetare iyaka. Yana daga cikin ƙetare iyaka a addu'a, ka roƙi abin da Allah baya ba wa irinka. A tsarin yadda Allah yake gudanar da duniyar shi, baya ba wa irinka wannan abun, ba wai ba zai iya yi ba, a'a, irinka ne Allah ba zai baka wannan abun ba. Kamar me? Kamar fuka-fuki. Allah zai baka fuka-fuki? Kaga Allah baya ba wa irinka fuka-fuki. Allah bai halicci mutane masu fuka-fuki suna tashi sama ba. Ashe idan da za ka zo ka zauna kana ta roƙon Allah, Allah yi mun fuffike in tashi, to ka ƙetare iyaka. To ai ko a rayuwanmu, irin abin da Allah yake wa mutane ma, akwai abin da Allah baya ba wa irinka. To sai ka roƙi Allah abin da yake yana ba wa irinka. Yana daga cikin ƙetare iyaka a addu'a, ka yi amfani da kalmomi waɗanda Allah baya kiran kansa da su. In za ka roƙe shi, sai ka kira shi da sunan shi da yake kiran kansa da shi. Shi yasa ake so ka yi amfani da addu'o'i waɗanda suke ma'asurat, waɗanda aka samu daga bakin magabata, musamman wanda aka samu daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma ka taƙaita a cikin addu'o'in Alƙur'ani. Duk inda ka ji an ce rabbana a cikin Alƙur'ani, addu'a ce. To ƙetare iyaka a addu'a yana da yawa. Daga ciki akwai ɗaga murya ka dinga hargowa bayan Allah ya ce ka roƙe shi a ɓoye. Nan akwai bambanci kuma tsakanin zikiri da addu'a. Dukkan addu'a zikiri ce, amma ba dukkan zikiri ne addu'a ba. Saboda haka zikiri wanda ake yi na yaban Allah daban yake, nan ba shi ake magana ba, nan ana maganar addu'a ce. Akwai inda aka ce ka ɗaga bakinka, ka ɗaga muryarka, ka yi zikiri, shi kuma nashi daban. Wannan aya akwai wacce ta yi kama da ita. Idan mun duba, Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan surar a aya ta 205 ya ce
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Wato ya ce wadhkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin zuciyarka. Wannan ma ana maganar addu'a ce, ita ce ake son ɓoyewa. Amma zikiri to shi kuma akwai wanda aka ce ka bayyana, akwai wanda aka ce kar ka bayyana. Amma nan ana maganar addu'a. Sannan ya ce wa khifatan, kuma a ɓoye, wa dunal jahari min alƙauli, ba tare da bayyana magana ba. Kaga akwai kabarbaru a cikin sallah, kaga bayyana su ake yi. Kaga akwai zikiri da ake yi bayan sallah, kaga bayyanawa ake yi. Kaga akwai zikiri da ake yi a lokacin talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Akwai zikiri wanda ake yi shi na ranar sallah da kwanakin da ke baya. Waɗannan duka ana bayyana su. To anan sai ya ce wa dunal jahari min alƙauli, ba tare da bayyana zance ba,